Ƙungiyar Dillalan Man Fetur Masu Zaman Kansu ta Najeriya (IPMAN) ta ce babu wani ƙamshin gaskiya dangane da rahotannin da ke yawo cewa za a ƙara kuɗin man fetur. Shugaban ƙungiyar na Arewacin Najeriya, Alhaji Bashir Ɗanmalam, ya ce sun samu tabbacin ne daga kamfanin mai na ƙasa mai zaman kanta wato NNPCL. Dama dai kamfanin NNPCL ɗin ta musanta rahotannin cewa ana shirin ƙara farashin man lita a ƙasar nan. A cewar NNPC ɗin, mutane su kwantar da hankalinsu, Najeriya ba za ta ƙara kuɗin mai ba a wannan lokacin. Hukumar Hana Fasa Ƙwauri ta ƙasa wato Kwastam reshen Kano da Jigawa ta sanar da samun kuɗaɗen shiga na Naira biliyan 52.7 a shekarar ta 2023. Ibrahim Chana, kwamandan yankin, shine ya bayyana haka a ranar Alhamis, inda ya ce haka ya nuna an samu ƙaruwan kashi 26.4 bisa ga ɗari na Naira biliyan 41.7 wanda aka tara a shekarar ta 2022. Ya bayyana irin ayyukan da rundunar ta samu nasara a fannin samar da kuɗaɗen shiga da kuma sauƙaƙa harkokin kasuwanci da yaƙi da fasa ƙwauri idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Najeriya ta bayyana sharuɗan lamunin da ta samu na dala biliyan 3.3 da kamfanin mai na ƙasa NNPC da kuma bankin Afrexim ɗin zai bayar, tare da samun ribar kashi 11.85 a cikin ɗari a duk shekara a kan tsarin samar da kuɗaɗen shiga a shekaru 5. Idan aka kwatanta da dala biliyan 800 na Ghana da ake samun tallafi da kuma ɗaukar ribar kashi 8. Wannan lamarin ya fi abin da masu ba da lamuni kamar IMF ɗin ke amsa daga kashi 1 zuwa 3 tare da maida bashi mai dogon zango. Hare-haren da Isra'ila ta kai ya yi sanadiyyar jikkata mutane da dama a cikin dare a Gaza, a cewar ma'aikatar lafiya a yankin Falasɗinawa da ke ƙarƙashin ikon Hamas a ranar Alhamis, yayin da ake ci gaba da samun tashe-tashen hankula na rikici wanda aka kwashe kusan watanni 3 ana gwabzawa. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na shirin kai ziyara a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ke zama ziyararsa na huɗu a yankin tun bayan fara yaƙi da Gaza da ƙungiyar Hamas, wanda ta kai hari a ranar 7 ga watan Oktoba. Sojojin Isra'ila sun zafafa kai hare-hare a kan ƙungiyar, inda suka kai ƙarin hare-hare a ciki da wajen birnin Gaza, wanda ya yi sanadiyyar lalata abubuwa da dama, da kuma Khan Younis, birni mafi girma na kudancin yankin da aka yi wa ƙawanya. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka (CAF) ta ƙara yawan kuɗaɗe da ake bayarwa da kuma kyaututtuka a gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a yi a ƙasar Ivory Coast zuwa dalar Amurka biliyan 7. Hakan ya nuna ƙaruwan da aka samu daga biliyan 5 a baya. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta nahiyar ta bayyana wannan ƙarin kashi 40 ɗin a cikin ɗari na kuɗaɗen ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis. Shugaban hukumar ta CAF ɗin Patrice Motsepe shi ya jaddada cewa za a ware wani kaso daga cikin kuɗaɗen domin bunƙasa harkar ƙwallon ƙafa a tsakanin ƙungiyoyin da ke fafatawa.